Cikin makon da ya gabata aka rushe gwamnati mai ci ƙarƙashin Mahmud Abbas, wadda kuma za ta ba da dama ga sabon zaɓe. Wani abu ne wanda aka daɗe ana ganin cewar yin hakan shine mafita, musamman ga su Falastinawa su ma da suke ganin cewar shugabanci mai ci ƙarƙashin shi Mahmud Abbas, shugaban Falastinawa, musamman a 'yan waɗannan shekaru bai taka irin rawar da suke ganin cewar za ta tsamo musu kitse daga wuta ba, har ta kai yanzu su kansu jagorori na Hamas suka ga cewar su ma ya kamata su matsa gefe, a yi sabon zaɓe, a kuma sabar da sabon shugabanci, amma banda sashen runduna ta tsaro na ita ƙungiyar ta Hamas a Palestine. To, kafin kaiwa ga wannan, akwai wata yarjejeniya da aka nemi a cimma gacinta lokacin da shi Donald Trump yake yaƙin neman zaɓe, har kusan 'yan watannin farko bayan ya an zaɓe shi, cewar shi yana ganin cewar Gaza za ta yi kyau a mai da ita wani tsibiri na shaƙatawa. To, abin da wasu suke taraddadi shine kada dai wancan hasashe irin na Donald Trump a matsayinsa na ɗan kasuwa, dillalin filaye da gidaje, a ce kuma wannan muradin ne ake neman hanyar da za a zo a tabbatar da shi. Su kuma Falasɗinawa an san 'yan gani kashe su ne, musamman akan abin da ya shafi tabbatar da 'yancinsu da kuma ikon mallakar ƙasa.
Gaskiya ne.
To, yaya za a kenan?
Ai har yanzu suna kan bakansu, saboda buƙatar da Donald Trump yake so ya kawo ne mai da wannan yankin hakan. Ai yana ɗaya daga cikin abin da Hamas suka zama stiff, suka zama masu tsauri wajen yaƙi da Isra'ila, ko wajen yaƙi da duk wanda yake goyon bayan burin Isra'ila na mai da Gaza wannan yanayin da ake ciki. Shi yasa babu wani sauyi, babu wani matsin lamba, babu wani yaƙi, babu wani tsoro, babu wata barazana da za ta canja pattern na wannan yaƙin da ake. Su ma 'yan Hamas ɗin, idan kika riga kika duba, za ki ga abin da suke magana, duk wani canja exco da za a yi na shugabanni, to ba zai canja scope na yaƙin da suke da Isra'ila ba, ba zai taɓa canja musu ba. Canjin shugabanci ba zai canja ba, saboda duk inda ko da sababbin shugabannin da za a naɗa sun kasance cewa sun ba da kai bori ya hau wajen tabbatar da bukatun Isra'ila, to a lokacin ma za a ga cewa bijirewar su kansa 'yan Hamas ta taso, saboda ƙungiya ce wadda take yaƙi akan aƙida. Kuma duk inda aka ce akwai yaƙi akan aƙida, to yana da wahala kai bending, ka durƙusar da mutum ko ka tankwasa mutum ko wata ƙungiya ta yi abin da kake so. Hamas tana nan on the offensive, kuma tana nan akan abin da ta sa a gaba. Idan exco ɗin da za a naɗa na sababbin shugabanci ya kasance ya saba da bukatun Hamas, to su kansu shugabannin nan ba za su ji daɗin tafiyar da wannan ikon nasu ba, ba za su samu complete loyalty ba daga ɓangaren Hamas. Hamas ba za ta bi su ba, ta musu biyayya irin wanda suke tsammani. Illa iyaka in ma ta kai ga yanayin Hamas ta gane cewa waɗannan sababbin shugabannin tamkar wasu shugabanni ne aka naɗa waɗanda yake 'yan baranda, waɗanda za su ba da kai bori ya hau, to Hamas ta ci ƙoƙarin ganin cewa ba su yi nasara akan abin da suke so ba. Yaƙin Hamas da takobi, yaƙin Hamas da bindiga da makami da garkuwa da takobin yaƙi ba zai ƙare ba matuƙar zaluncin da ake akan 'yan Falastina ba zai bai ƙare ba. Kuma in aka tsaya aka duba wannan zalunci, barin shi aka yi, so aka yi dama ya ɗore tun da aka kafa ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, lokacin da shugabansu na farko Ben Gurion yana kan karagar mulki, daga lokacin da kuma shugaban Amerika na wannan lokaci Harry S. Truman yana fadar White House. Duk zaluncin da ake, na kalli duk abubuwan da suka faru a history tun daga David Ben Gurion har zuwa kan shi Bibi Netanyahu, babu wani yanayi da aka kai wanda 'yan Falasɗina suka samu sa'ida. Tsabagen zaluncin da baya da misali da duk wani zalunci a duniya. Kuma aka wayi gari na kai ba da kai, ƙasashen Larabawa na Arab suka dawo daga riƙe 'yan uwansu, ba don komai ba saboda suna tsoron cewa yadda suka riga suka mai da Amerika allan shansu, duk wani ƙoƙari da za su yi na su kwaci kansu to zai zama barazana akan kujerunsu na iko. Su kuma sun yi imanin cewa duk wani abu da zai kawo musu cikas akan kujerunsu na iko.
To ba za su yadda su abin da zai saba da bukatun ƙasashen yammacin duniya ba, musamman a ƙarƙashin jagorancin Amurka. Don haka su 'yan Falasɗini sun yadda zama ne suke irin na shahada. Duk wani abu da ya faru gare su suna kallon shi a matsayin cewa ba bako ba ne ba. Duk wani ƙoƙari da za su yi su ga cewa ba su amince da wani abu da yake da alaka da zalunci ba za su. Jinin mutanen su nawa ne ba a sha ba tun daga lokacin da aka fara latest wannan yaƙin tsakanin su 'yan Falasɗinin da Isra'ila? Yanzu na gani a Al Jazeera dab da za mu fara wannan program din, casualty figures din ya kai kimanin mutane 73,000 da yan wasu ɗaruruwa da na gani a sama. Kuma aka waye gari wanda aka yi wannan kisan kiyashin da ke duniya ta kafa akan rashin gaskiya ga waɗanda suke ɗaurewa rashin gaskiya. Har yanzu wannan kusan alƙalman da aka kai na yawan mutanen da aka ce an sha jinin su mutane 73,000, Amerika da Isra'ila, ko musamman Amerika ɗin, ba ta yadda cewa Isra'ila kisan kiyashi har yanzu wai bai kai level na margin na benchmark na genocide da ake tunani a duniya ana zargin Isra'ila ta aikata ba. Wai a ce an halaka rayukan mutane 73,000 da wani abu, amma an kasa yadda a raɗawa wannan zaluncin suna da kisan kiyashi saboda ƙarfi da goyon baya da gatan da Isra'ila take da shi a hannun Amurka. To saboda haka duk wani ƙoƙari da za su yi, ai shi Donald Trump, kamar yadda kika faɗa, ɗan kasuwa ne. Dillalin me kika ce mai?
Filaye da gidaje ko?
Eh, yana da
Ba realtor ba ne?
Eh, ƙwarai da gaske.
Kaga ai shi harkarsa ce.
Haka ne. Eh, saboda
In baka manta ba, a lokacin yake cewa shi yana hangen gurin zai yi kyau, ai wani resort, wani gurin shaƙatawa. Eh, haka ce.
Eh, haka yace. Ai mun tattauna wannan batun a lokacin da yaƙin yana sabo. Kuma sannan idan aka riga aka duba, ai shi wato idan kika duba posture da bi'a da manufa irin ta Donald Trump, ba ma dan taura ɗaya ba, ɗan taura uku yake so ya tattauna. Bayan bakin ba bakin kura bane ba, wanda Alhaji Mamman Shata Katsina yake faɗa, ɗan taura biyu baya tono ko da bakin bakin kura ne. Abinda Trump yake so daga ɓangaren Ukraine ya samu dama ta fuskar diplomasiya yadda zai yi abin da yake so. Daga ɓangaren Palestine da abin da yake faruwa a Gaza da abin da yake da wato nasaba da abin da su Benjamin Netanyahu suke aikatawa, su ma ya tabbata cewa Amerika tana da influence a tasiri biyu kenan. Sannan kuma daga ɓangaren yaƙin da ake da Isra'ila da Iran, nan ma ya ƙoƙarin ganin cewa ya samu biyan buƙata. Sai dai na inda Iran ya fi zama taura mai wuyar taunawa, Iran tana da ƙarfin da yau an waye gari ko ita Amerika ta underestimating ɗin ƙarfin Isra'ila a ƙarfin Iran. Saboda lokacin da ake kallon za a iya share civilization, wanda yake cewa a whole civilization will die tonight, a daren nan, a dare ɗaya za a kawar da wata daula ga baki ɗaya da ta wanzu shekaru aru aru a doron ƙasa. Daga baya me ya hango? Alƙalman ne duba, masu ilimin taurari ne suka gaya masa, yana da irin su babba na ƙofar gabas a can ne ba mu sani ba. Aka nuna masa wannan abun yana da wahalar gaske. Saura deadline din ya ƙare, ya yi amai ya lashe, ya ce wannan abun ya ɗaga ba a lokacin da aka yi tunani ba. Dama dab da karewa deadline nan aikin tambaye ni ya nake ganin zai kasance, na ce Trump makaryaci ne, na ce ƙarya yake, ba zai yi ba. Kuma ya zo ɗin bai yin ba, kamar ya ji abin da na faɗa. 48 hours to the expiring na deadline ɗin ya janye. To saboda haka in aka riga aka duba, za ki ga yaƙi yake on three fronts. Yana yaƙi da Iran akan batun maganar Isra'ila, yana yaƙi da 'yan Palestine domin goyon bayan Isra'ila, yana yaƙi da Rasha saboda Ukraine da irin damar da yake so ya samu. To kuma duk ƙarshe idan ta kai ƙarshe, duk ukun ba inda Amerika za ta cimma buƙatarta. Saboda kullum abin da zai kasance shine a nan irin asarar da ake
To ba super power ba ce? Za ta iya.
A yanzu ta zama paper tiger, saboda Iran ta farke mata la ta yi calling din bluff ɗinta. An waye gari yanzu Iran ta nuna cewa in ma ana kurari da dukan bugun ƙirjin cewa wai America ta zama super, to da super power ne misali da take kuranta kanta, me hana ai wiping din civilization tonight? Dole guda a kauda ta. Ga daular nan tana nan, kera sababbin missiles ake aika su ake a guraren da America take da interest da dukiya, musamman a wannan yanki na Gulf. Abubuwan da suke faruwa a irin su Oman, abin da yake faruwa a irin su Qatar, abin da yake faruwa a irin su Bahrain, abin da yake faruwa duk wannan yanki zawiyar ƙasashen nan guda bakwai a inda America take da interest, a inda America take da asset, ba ta samu kwanciyar hankali ba. Su masu dukiyar ba su samu kwanciyar hankali ba, masu karɓar bakuncin dukiyar ba su samu kwanciyar hankali ba.
To position ɗin, yanayin condition ɗin da ake ciki kenan a yanzu. Saboda haka duk wani tunani na Donald Trump kila abu ne zai kasance ka haɗa ɗan taura guda uku, kowane zai sulɓe maka daga cikin bakin shi.
To tunda haka ne, za mu kalli fuskoki guda uku da Amurka ke ba da goyon baya ana ta ɗauki babu daɗi, musamman yanzu a Gabas ta Tsakiya. Ga kusurwar Lebanon ana can ana fama, kuma abin yana nema ya fantsama ikai har Suriya, a sake ta da yamutsi, Alshara'a ya rasa sukunin gabatar da shugabanci yadda ya kamata. Ga shi wannan wanda ake yi a Gaza shi ma har yanzu ya ƙi daɗi, sai kuma wannan na tsakanin Amurka da Iran. Masu sauraro, za mu leƙa sashen talla, muna dawowa.